Taron Majalisar Zartarwar ta Jihar Zamfara da Gwamna Bello Muhammad ya jagoranta ya dai tattauna tare da tabbatar da ayyuka daban-daban da gwamnatin jihar ta bayar a lokacin takaita zirga-zirga saboda matsalar cutar corona, kazalika da bitar matakai da ayyukan kwangiloli daban-daban da gwamnatin jihar ta bayar suke a kai. Majalisar ta kuma tattauna game da rahoton kwamitin binciken ayyukan gwamnatin da ta gabata da na ayyukan da gwamnatin ta aiwatar ta hannun ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamarin masarautu ta wancan lokacin. Mataimakin gwamnan jihar Zamfara Mahadi Aliyu Gusau, wanda ya wa manema labarai bayani kan matsayar da aka cimma a lokacin taron, ya ce an kafa hukumar bincike kan waɗanda ke da hannu game da badakalar fiye da naira miliyan 700,000 da aka bankaɗo a lokacin gwamnatin da ta gabata. Ya ce hukumar mai wakilai biyar tana ƙarƙashin jagorancin tsohon babban jojin jihar Katsina, mai shari'a Abdullahi Yusuf. Alhaji Mahadi Aliyu, wanda kwamishinonin ma'aikatar kuɗi da na shari'a da na yaɗa labarai suka rufa ma baya, ya kuma ce majalisar zartawar ta jiha ta cimma matsaya kan ayyukan kwangilolin da aka yi wa a ringizo da a maido da su hakikanin kuɗaɗen su na ainihi, tare kuma da umurtar duk ɗan kwangilar da aka baiwa aiki bai kammala ba da gaggauta komawa bakin aiki, yayin da ma'aikatar kuɗi ta jiha za ta fitar da takamaiman tsarin da za a bi wajen tantancewa da yin abun da ya kamata. A nasa ɓangaren, kwamishinan kuɗi na jiha Alhaji Rabi'u Garba ya yi ƙarin haske kan matakan da majalisar zartawar ta jiha ta ƙudur aniyar ɗauka game da batun kuɗaɗen nan da gwamnatin tarayya ta biya gwamnatin jihar Zamfara na gyaran hanyoyin mallakarta da suka haura naira miliyan 37,000. Wannan dai shine taron majalisar zartawa ta jihar Zamfara karo na biyu tun bayan zuwan gwamnati mai ci yanzu, abin da aka danganta da matsalar cutar corona. Daga babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jihar kenan Gusau, Jamilu Ibrahim, labaran NTA.